Taimaka ahadun Allah ka tsare.
Allah tutal milki mai ya sha sha roƙon ba ko bai ka ambaci Allah ki ba lalacewa. Da lafiya basira waƙa lokaci ya riga ya kama. Waƙe maza ka waƙe mata da ma na ce ma jirgin sama mai shawagi. Kuma ta riga ta san ka.
Ka ji kalmin iri da ya cika da manya-manyan shanu. Taso ɗan ba hagon zai nofana.
Kowa ga ja da shi ai yanzu yana faɗuwa baba labaran. Kare ne maci karawa ga jera mai shikka babu zai sai albarka. Malakan da ya ja malakan da ya kudawa.
To kakka bari yaro ya ɗaga, kuma kakka bari ƙato. To kar ka bari yaro ya ɗaga, kuma kar ka bari manya su ɗaga.
Tabbas.
Sai su gane kaɗan ƙarami, in sun ka taɓa sun sha wahala.
Ai da ya matso sun riga ɗayan jamus sun waje baba labar ɗan gwamba. Yana matsowa a jikinsa.
Ba girma ne yaƙi ba, ba girma ne yaƙi ba, abu biyu shi da ya haɗe.
To da mi da mi ne.
Ga zarunta ga addini sannan ga fa zuciyar dambe ga ɗan bahagon. Duk ga ɗan bahagon Zayyano, duk ga ɗan ba.
Ai girma ga damusa ba girma ga damusa ba azaba baba labar ɗan gwamba. Dama na ce ma lokacin wadansu ba wadansu.
Ɗan bahago ya isko mu Kano,
To, ya faru.
da ya isko mu Kano, jamawa sun kai hallara, kudawa duk sun hallara.
Ya baba Hausa.
An cika hili, ɗan liti ya sa damben mashi.
Kenan ya sumar da
Mumbo ɗan Yarabawa nan shi ya sha baƙan wahala.
Ai ya ji bugu dole ma ya kwanta ai
Final ya haɗo shi da koso, rannan koso dai an wahala.
To, ai ya sha baka wala.
Damben kasuwa ya juyo, ya buge ɗan bahagon bahagon.
Dogon ɗan ladin na Geza kenan na ɓangaren Gurmaɗa, inda Alhaji Audu Digi yake tayar da shi. Abban Sisko, Abban Sisko.
A ta gaba roda. To, malam mun cika namu aiki saura ku. Alo.
Baya uba, wallahi gaban rago ya faɗi saboda ya san ba da shi za a yi ba. Tau, tanda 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 na nesa za kai kallo. Haka Abba na Dogon Sisko daga ɓangaren kudu. Dogon ɗan Ladi Geza daga ɓangaren Gurmada. Targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare faɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai kayan mu dai.
Ga damben nan dai an je turmi na farko tsakanin shi dogon ɗan ladin na Geza na ɓangaren Gurmaɗa, sai shi Abban Sisko daga ainihin ɓangaren kudu, shi ne mai dada a kansa, sannan shi ne mai gajeren wando fari.
Haka haka Dogon ɗan Ladi na Geza daga ɓangaren Gurmada, na nesa zaburo kai kallo. Wa ka je wa ka zo. Haka Dogon ɗan Ladi na Geza, Dogon ɗan Ladi na Geza, Dogon ɗan Ladi na Geza, targaɗe kariya, Ubangiji Allah ya kare faɗuwa, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi a kai.
Ga damben nan, ga damben nan dai.
Idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala, saboda sai an buga ake samu. Gaishe ka, gaishe ka mai jama'a, gaishe ka mai jama'a. Wallahi wanga ba na kuma ne tsakanin kudu ne da Gurmada. Ciniki ya riga ya fada dan ba na loya. Wallahi Abban Dogon Sisko A tashi kai.
Daga ƙarshe Abba ya ce
Kana jiran bugu ka wahala saboda sai ake samu ga maganin sayan na babban gora da ƙaramar gora.
shi ba zai yi rugo-rugo ba.
To za a biya makallata. To ya ce zai zo shi ɗan na geza a ɓangaren Cisco.
Ga damben nan dai.
Haka a sake.
An yi rugo-rugo. Dogon ɗan Ladi na Geza da shi Abba, Abban Sisko daga ainihin ɓangaren kudu. Ga damben nan dai, dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga damben nan dai.
Sabon shekara, sabon dambe, ga shekara ba na dogon Cisco, dogon ɗan Ladi na Geza, wahala ba daɗi, waƙa je waƙa zo, waƙa je waƙa zo, hannu zuwa bayani.
Ga damben nan dai, an dawo zagaye na biyu. Tsakanin shi Abban Sisko na ɓangaren kudu, shi ne mai dada a kansa, sai Dogon ɗan Ladi na Geza, shi ne mai gajeren wando baki, shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan dambe Ciyaman ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
Kai haka, la haula fi shatin lahi, na nesa zaburo kai kallo, na nesa zaburo kai kallo, tanda tanda tanda, wallahi ɗakin gari, ɗakin gari, ciniki ya riga ya fada, dan ba da laya, na nesa kai kallo, haka haka, dogon ɗan Ladi na Geza daga ɓangaren Gurmada, Abban Dogon Sisko daga ɓangaren kudu, ta gada kare, Ubangiji Allah ya kare fada, Ubangiji Allah ya kawo ta, amma kuma a tashi kai, idan kuma ka ce kana jira bugu ka wahala, sai an buga ake samu, na sa hannu zuwa ba rami, wahala ba daɗi, na kudu ba kwajo ni, na kudu ba kwajo ni, dogon ɗan Ladi na Geza, dogon ɗan Ladi na Geza, haka haka, wahala ba daɗi, tanda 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 tanda, kura kwaɗe biyu ya ce.
Dogon ɗan Ladi na Geza ya ce Abba ka yi haƙuri, ka bari mu rufe mu biya 'yan kallo.
haka Wallahi.
Ga alama Abba ya yarda da wannan ƙorafi na Dogon ɗan Ladi na Geza. To.
Abban Dogon Sisko, la haula fi sha'atin lahi, na nesa zaburo kai kallo, na nesa zaburo kai kallo, na nesa zaburo kai kallo, tanda tanda tanda, wahala ba daɗi.
Ga damben nan dai, ana cikin zagaye na biyu har yanzu. Abba, Abban Sisko, Dogon ɗan Ladi na Geza.
Haka, gaishe ka, gaishe ka, uba ciniki ya riga fada, ku zagaya aka ce, in ji alƙalin tsakiya ya ce ku zagaya, haka tau ya ne ha toya toya a to alin da ta, alin da ta, ku bari ya biya muku ta yanzu, za a biya, za a biya, za a biya, za a biya, za a biya.
Ga damben nan dai an taka tsakanin Shagon ɗan Ladi na Dutsen Mari, shine mai hulan saƙi a kansa, mai gajeren wando baki, hannu hagu mai kallo, sai shi Shagon Dogon Ziwaye shi ne mai gajeren wando bula, shi ne dogo fari, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus. Isa mai naman shanu wuce jihar Sokoto wanda ya kuma Benin zama. Ka sa idan ka akan wannan dambe, ga gwanin kanan Dogon Ziwaye.
Amma na kaji da shekaɗan mutane yabo. Na ce Gurmaɗa, na ce Gurmaɗa, wallahi ga nan ba. Gurmaɗa ga nan ba tsakanin Dogon Ziwaye daga ɓangaren Jamus. Targaɗe kariya. Shagon Ɗanladin Dutse. To, Allah Ubangiji ya ba mu rabo sa'a wannan.
A dambe nan dai ana cikin turmi na farko. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Shagon Ɗanladi na Dutsen Mari shi ne mai hulan saki a kansa, sai shi Dogon Ziwaye shi ne mai gajeren wando bula, shi ne dogo, shi ne daga ɓangaren arewa Jamus.
Yana kasuwa, wahala ba daɗi. Tanda, tanda, tanda. Mai jira ka kashe tilawarka na cikin rufarin suluka. Haka, mai waya, to, ga damban nan ana cuwa, ana cuwa wannan damban. Kura ne kuɗa biyu ya ce, a biya makallata, to, tanda, tanda, tanda. Na nesa zaburo kai kallo, Dogon Ziwaye.
Ga dambe nan ne. Dambe ne wanda ake bugawa a gidan damben Ciyaman Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere. Ga dambe nan, ga dambe nan ne.
Ga wurin nan, ga wurin nan.
Shagon Ɗanladi na Dutsen Mari shi ne mai hulan saki a kansa, sannan shi ne mai gajeren wando baki. Dogon Ziwaye. Ga dambe nan.
Naira 1000 ɗaya maganin sanyi. Wallahi za a linde ta, za a linde ta, za a yi taye, za a yi taye. Haka. Da ka ji babu daɗi ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. Wallahi cikin biyu ai guda. Haka kayanmu. Haka, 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 haka. To, a biya makallata. Wallahi da ka ji babu daɗi ko ka faɗi ko ka sheƙa da gudu. A hannu mana a biya makallata. Gaishe ka, gaishe ka.
Dogon Ziwaye ya dafe shi, ya tokare, ya hana ya kai duka yadda ya kamata. Damben su dama dambe ne na biyan 'yan kallo, inda shi Dogon Ziwaye yake sa tsoro a wasan Shagon Ɗanladi na Dutsen Mari, inda yake tashi yana son ya kai inda yake son ya kai, amma Dogon Ziwaye yakan tokare shi.
La hawla fi sha'atillahi. Gane mana, gane mana, gane mana, gane mana. Ana ciwa. La hawla fi sha'atillahi. La hawla fi sha'atillahi. La hawla fi sha'atillahi. Ana ciwa. Ai, wahala ba daɗi. Wahala ba daɗi. Wahala ba daɗi. Haka, haka. Cikin nan ne. Wallahi cikin nan ne. Ba jira.
Dogon Ziwaye yana amfani da tsayi, yana tokare Shagon Ɗanladi na Dutsen Mari da tokara yake yin duk wani ƙoƙari da yake yi. Ga damben nan dai.
A ɗaure. Kai, ina abokin damben Dogon Mamman, ka ɗaure.
Ga damben nan dai an dawo zagaye na uku. Shagon Ɗanladi na Dutsen Mari shi ne daga ɓangaren Gurmaɗa mai hulan saki.
Wallahi Jama'a 'yan kallo da nan da nan suna wanda suka zo don ka, wallahi Allah ya
Dogon Ziwaye mai gajeren wando bula.
Kuma kai ba Matsoraci ba ne, na sani.
Dambe ne wanda ake bugawa A gidan damben Ciyaman
An haɗa ka dambe. A gama wasu wani ma kawai da ruwan
Ɗan Malikin Argungu a cikin garin Ogere.
To wannan ka san yana Wani wani zuciya mai yake shi. Wani ko aka rawa ne, in ji Abba ya ce ko aka rawa wani zai shigo nan gidan, amma an haɗa ka dambe ana sa a ga damben nan, amma ka duke baya. Amma 'yan kallo sun ce kai ne ke tsoronsa, shi yasa baka ɗaure ba. In ba ku dambe ne ka mu san ba ku dambe.
A'a, ni muna dambe jikina ko ba haka ba? Wallahi muna dambe da shi, ba ba ma yi ba, ina yi.
Ba na ra'ayin dambe, yana nan ina nan, ko ba ka wata rana za mu yi dambe, amma yau dai ba na ra'ayin dambe har ga Allah.
An gama, ku ji abin da dogon shege mota ya ce. Alhaji Audu, a nan kuda ko kudu ko Jamus akwai abokin dambansa, amma wallahi tallahi ba sai ɗan gidan nan ba yau.
Ka san dambe akwai ta hankalinka, ai yau da gobe, yau da gobe ne. Ai yau, ai gobe jibi na koyan gasa. Yau da gobe.
Ana lafiya ga wani za ta la hawla fi shati gaishe ka, la hawla fi shatin lahi. Wahala ba daɗi, wahala ba daɗi, wa ka zo, wa ka zo, haka, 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 gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, gaishe ka, dogon zuwa, dogon zuwa, dogon zuwa, la hawla fi shatin lahi. Na sana buwa kai kallo, ana ciwa, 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 la hawla fi shatin lahi, la hawla fi shatin lahi, gaishe ka.
Akwai ɗan Ladi na Dutsen Mari.